Kai G Fresh, ka kai shege. Uwarka tana kabari baka bar mata sharri ba. Uwarka tana kabari baka bar mata sharri ba. To na rantse da Allah, na rantse da ɗakin Kaban da na taɓa yafi a irga. Wallahi ban san uwarsa ba. Masu cewa kar ka sake ta, kar ka sake ta, ka bar ta, ta ta yawo da aure a kanta. Jahilai, I greet una. How una dey? Una dey fine? Okay. Tunda iyayenku ba su kai ku makaranta ba, ba su gaya muku me aure ba, to ni bari in gaya muku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya raba aure ta hanyar kul'i, saboda macen ta zo ta same sa ta ce, "Ya Rasulallah, bana so," kuma ya raba shi ta hanyar kul'i. Idan ba ku san menene rabuwa ta hanyar kul'i ba, dogon bayani ne, ban da wannan lokacin. Ku je ku yi googling ko ku je ku tambaye malaman ku. Manzon Allah da aka ce a raya sunnansa, kuma aka zo aka ce masa ba a so, kuma ya raba aure ta hanyar kul'i, balantane aure na da G Fresh. Ku yi min tagging ɗin alkalin da bai isa ya raba auren nan ba in gani. That aside. Sannan na biyu, kai kuma mai zuwa mai sa musu magana a baki. Matata, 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 matata tana yawo da igiya uku, matata. Jahili, how you dey? Kai abin yana damun ka? Kana ce ina yawo da igiyan aure uku a kaina? Ko in ma da gaskiya ina yawo da igiya uku a kaina, ka ƙyale ni mana. Ba ni ba ne da zunubi, ba ni ba ne nake yawo da igiya uku. Idan na mutu kam, idan aka binne ni a kabari, zunubi na zai shafe ka ne? Ko uwar da ta kawo ni duniya zunubi na ba zai shafe ta balanta ne kai haɗuwan titi rabuwan titi. Kayi abin yana damun ka. In kai jahili ne, bari in baka satan ansa guda ɗaya. Ka je ka tambaye malamai, da ni da kai ka san kalman da ka furta min kafin nan ka kwashe summan karanka ka bar gidana. Ka je ka tambaye malamai, ka gaya musu gaskiya abin da ya faru. Eh, kar kai karya saboda ka san halin da kake ciki, saboda kai jahili ne. Ka je ka ce musu ga kalman da na gaya wa matata, kuma sannan ni na ɗauka kafana na bar gidanta da kaina. Sannan kuma muna gari ɗaya, garin Kano, ni da matata, ko da kafa ina iya in je gidanta, amma kuma mun fi wata 6 ba mu haɗu ba. Don Allah malam, ya makoman aurenmu yake? Kawai abin da za ka yi min kenan. Das na biyu. Na uku, mutane na na ƙwarai, shame dey catch me. Ku yi haƙuri, na tuba, na daina. Alhamdulillah. Yau ko uwata da ubana sun bar duniya, ba zan fasa godiya Allah ba, saboda Allah ya haɗa ni da mutanen ƙwarai da zan yi abu su ce min sayyada bari kuma in bari. Yau da safe wani uban gidana still da ya ce eh, ya ga bidiyo na da na ba da haƙuri kuma na ce na bari, amma still baya son dinga involving din kaina abin nan, sai na je na goge. Ya sa ni goge kuma I have no option, na goge saboda ina respecting din shi, kuma ya kai in gaya min. G Fresh, kai baka da mafaɗi, da kana da mafaɗi da kai min ɗaya ba za ka kuma min na biyu ba. Allah ya ji kanka ya gafarta maka tun kafin ka mutu, amma wallahi baka da mafaɗi. NEPA sun ɗauke wuta, amma I will still continue with the video. Sannan kuma masu zagi na akan case ɗin G Fresh, na ɗauke ku a matsayin jahilai. Kusa me yasa na ɗauke ku a matsayin jahilai? Saboda jahili ne kaɗai bai san komai ba, he will just jump into conclusion. Sannan na biyu, bana kallon laifin ku, G Fresh ne ya kawo muku zancen, amma in kuna da hankali, in ku ba jahilai ba, bai kamata ku shiga abin da ba ku sani ba. Shin da ya kawo muku zancen ma bai karasar muku ba, amma kawai sai ku shiga case mu, babu damuwa. Sannan kuma masu cewa don uwarka G Fresh ka rabu da ita mana, yar bura uba, ƙazamiya, yar iska, me take da shi, waye, ba masoyar Annabi ba ne, ba sayyada ba ne, ga mata da yawa suna bin ka, ba za ka je ka aure su ba, don uwarta waye ita? To ina so ku sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya zagi iyaye wani kai tsaye kuma mai shi bai rama ba, to tamkar iyayensa ya zaga. To sai a koma a je a ba ma tsoho da tsohuwa haƙuri. Yauwa, dan ni ba uwata kuke zagi ba.
Sannan kuma kun san me kuke burge ni a cikin wannan abun? Ai kamun Allah ne. G Fresh ba zai iya rabuwa da ni ba. Ya rabu da ni amma yayi nadama. Allah ne ya kama shi. Macen da ka zaga, ka tara karuwai da yan daudu, kullum kake zaginta, kake zaginta, to me za ka yi da ita? Rabuwa, ka rabu da ita mana. Ga mata da yawa kamar yadda ake ce suna son ka. Idan akwai macen da za ta iya ta buga ƙirji irin Sayyada Sadiya Haruna, mai sana'a, mai komin, yarinya son kowa kin wanda ya rasa, ka je ka samu wannan mace mana ka aura. Kamun Allah ne. Kuma na ce ba na son ka, ka rabu da ni. Macen da ba ta son ka, me za ka yi da ita? Ba abin da za ka yi da ita. Ba na son ka, ka yi haƙuri ka rabu da ni. Sannan kuma kotun da kake ce ana kotu, ana kotu, za a je kotu, za a je kotu, waye waye. In ma ba ku sani ba, this is the first time da zan faɗa wani sirrin mu, saboda duk wani maganganun da nake a social media ban taba ka sirrin mu ba. Abin da ya kawo ne yake muku ƙarya, ni kuma ina zuwa ina warware. Na san jahilai ba za su fahimce ni ba kamar yadda ba su fahimce ni ba, amma masu ilimi da yawa waɗanda ma ba sa liking, ba sa comment, suna kallon movement ɗin mu, sun san da cewa eh, sun san gaskiya, sun san ƙarya. Yauwa, ya furta min kalman da ya raba aure tsakanina ni da shi ne yayi nadama. Shi yasa ya zo social media yana ta wage baki yana matata, matata, saboda jahilai su kar su fuskanci abin su ta tsine min a ce da aurenta tana kaza, da aure na ina kaza. Kotun da na kai ka, ni ban kai ka dan ka sake ni ba. Na kai ka kotu ne saboda a rubuta min takarda na a rubuce. Amma maganar zancen aure, ni ba matanka bane. Kuma ko a yanzu na samu mashinshini sai na yi aure. Idan ka kai shege, sai ka zo ka kai mijin da ya aure ni kotu, ka ce ya aure maka mata. Rantsuwa da Kur'ani ne kaɗai zai raba wannan abin. Sai a kira ni in dafa Kur'ani, kai ma ka dafa Kur'ani. Sannan na ce na bar maganan kuma na bari ne. Wannan magana na zo in yi last warning ne na biyu. Kar ka gambarin kara, kun san an ɗauke mana wuta ina magana. Barin kara haska fuska na mai kyau. Kana ji? Kar ka bar ni in zo maka a karo na biyu. Da ni da kai dukkan ba zai mana kyau ba. Kar ka bari. Kar ka bari. Kar ka bari in zo maka a na biyu. Na gan kana wani haukanka saboda an ce min in daina, kuma ka san na ce idan na bar abu na bari, idan na ce zan yi zan yi. Shine ka zo kana kare kanka, kana wani waye waye, har kana cewa wai ni na zo na sa hoton ɗakin jikokin babarka. Uwarka tana kabari. Kai G Fresh, ka kai shege. Uwarka tana kabari baka bar mata sharri ba. Uwarka tana kabari baka bar mata sharri ba. To na rantse da Allah, na rantse da ɗakin kaban da na taɓa yafi a irga. Wallahi ban san uwarsa ba. Kuma wallahi sanda muka haɗu da shi, wallahi uwarsa ta rasu. Wallahi a azumi muka haɗu da G Fresh. Azumin kar ku kai da nisa, azumin 2023, a lokacin da zamu kai azumi na 13, ba zan taɓa manta ba. Azumi na 13 a azumi muka haɗu da shi. Wallahi ban san shi ba. A wannan bola na ɗauke shi mu rufa wa kanmu asiri, amma da ke bai rabu da iyayensa lafiya ba, most especially uwarsa, bai rabu da uwarsa lafiya ba sai abin da ya gani, saboda uwar tana gadon asibiti ma bai ma san tana gurin ba. Bai rabu da ita lafiya ba sai abin da ya gani. Allah sarki, dan kuka mai jaza uwarsa zagi, haka ake faɗa ba. Uwar naka ma tana kabari baka bar mata sharri ba. To ai sharrin nan ma yayi girma. G Fresh, kana ƙoƙarin kare kanka ne, amma kuma ka kare bankaɗe kanka. To let's assume a ce wancan gidan babarka ne. G Fresh, are you not old enough to go and hustle and take good care of your family and yourself? Kai ba abun kunya ba ne? Ka zama jobless mutum, ka zama bala'i ma iyayenka har suka bar duniya ba su ci moriyanka ba. Kana 42 a duniya, kana da shekaru 42 a duniya, eh, har iyayenka suka bar duniya. Kai ne zaka kula da su ko su za su kula da kai? Kai ne zaka kula da su ko su za su kula da kai? Kai yanzu ba abun kunya bane wai ka zo ka kare kanka? Ɗakinsa ne ba jama'a. Ɗakinsa ne. Wani ne na kalla a comment section ya ce, "Is your room, I can see it in your face." Na yi dariya har da tusa. Ɗakinsa ne fa, amma shi da a yi looking down on him, gwamma a yi looking down ma uwarsa da take kabari. Wa iyazu billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati. Allah ka raba mu da mummunan kaddara. Jama'a, muna forgive me o. Na marry I marry o. I no care anybody o. Abeg, muna forgive me. Na marry I marry. I no care anybody. I no care. I no care anybody o. Eh, na marry I do o.
Kuma na ce I no dey do again o. Abeg o, ku ɗaga mun kafa o. Na marry I do o. To, case closed har abadin abada insha Allah. Light and love to everyone around me. Bye bye.